Kamar na san fuskarka a wani guri. Malam Ali kake ko?
Ƙwarai, sunana Ali.
Za ka iya sanin shi domin ba irin hudda sana'o'in da baya yi. Yau yana London, gobe yana China, jibi yana America.
Gaskiya ne, kamar yadda ta faɗa. Ina business kala-kala, wani lokaci ina shigo da kayan wuta, wani lokaci ina shigo da kayan masarufi idan na ga cewa ana buƙatar sa a ƙasar nan. Kai har kayan sawa ma ina kawowa. Ina zuwa ƙasashe kamar su China, Ingila, Paris da sauransu dai kamar yadda ta faɗa.
To, mahaifanka fa, a ina suke da zama? Suna nan garin ne ko kuma suna raye?
Eh to gaskiya mahaifina mutumin Sokoto ne. A can yake zaune. Ni ma ɗin karatu ne kawo nan gurin. Har kuma cikin ikon Allah ƙaddara ta sa na fara harkar nan ta kasuwanci har na samu karɓuwa na kafu.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayani. To, ka sai da yanayin neman aure yake.
Na'am.
Zan so mu gana da shi a matsayinsa na waliyinka ko kuma wani makusancinka, saboda ka san musulunci ya umarce mu da idan za a yi aure a yi ƙwaƙƙwaran bincike, kuma a matsayin waɗanda za mu ƙulla alaƙa zan so in san shi, shi ma ya san mu, ko ba haka ba?
Ba damuwa. Zan iya sanar da shi. Na sanar da shi sai a ajiye lokaci in ya so sai ku haɗu. Wannan ba komai ba ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh,
Ba kuma zan ɓoye maka ba, Ummul Kairi ‘yata ce. Ya kuwa kar ka, ban sani ba ko ba ta yi ma bayani ba, ni dai ƙanin mahaifinta ne, kuma mu biyu ne kaɗai a duniya, kuma Allah ya kawo ƙaddara ajali ya riske shi lokaci ɗaya da shi da mahaifiyar ita Ummul Kairi. Saboda haka ba ta da wani a duniya da wuce ni. Ni ne uwarta, ni ne komai nata. Karima ta zama ita ce mahaifiya a gare ta. Saboda haka duk wani abu na Ummul Kairi a gurin me yake. A matsayina na ubanta ba zan so idan Ummul Kairi ta yi aure ta shiga damuwa ba. Ba zan so ta je ta yi auren jeka ka dawo ba. Ba zan so a yi abin da ba za mu ji daɗin zama ba. Fata na idan ta shiga gidan aurenta sai dai mutuwa ta raba da ita da mijin, ko ya binne ta ko ta binne shi. Saboda haka a gaskiya ba zan ɓoye maka ba, a bincike da zan yi kamar yadda musulunci ya tanada idan za a yi aure, idan na tarar akwai wata mushkila, to gaskiya za mu samu tangarɗa a wannan maganar neman auren. Idan na ga wani abu da zai iya tayar mata da hankali ko kuma auren zai zamanto aure ne da yanzu samarin zamani suke yi saboda wani cimma manufarsu ga 'yan matan, to gaskiya Malam Ali sai dai in ce maka sorry.
Ba damuwa. To zan koma kenan.
Sauri kake?
Ai akwai business partners ina ne da muke ɗan tattaunawa da su, zan koma je in same su.
But at least tunda har ka zo maganar aure ne a cikin na ɗauka tunda ka ga yanzu girki ake maka za mu zauna mu ci abinci mu hira mu ɗan ƙara fuskantar juna.
Ah, no, ai kafin zo ma.
No, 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 da Allah ka zauna ka ci abinci mana. Ko dai saurin kake?
Eh, sauri nake ai.
To.
Ba damuwa, wani lokacin. Eh, na gode.
To shikenan Malam Ali, to na gode, a gaida gida.
Eh. Ah, na gode, na gode.
Allah ya ji.
Yawa.
Kar ka manta maganar manya.
Ba damuwa, zan gaya mai.
Okay.
Eh.
To, a sauka lafiya.
Lalle, lalle, lalle. Buɗe mashi ƙofar mana. Lalle wannan businessman ne sosai. Kina ganin to wannan an yi auren haka kenan, ina za ka business matar ta kama kenan zai samu lokacinta?
Dan Allah ka bani da turancin nan, kaina ba zai ɗauka da ranar nan ba. Kana ganin yaro abin so da kuɗin shi da kasuwancin shi, fara'a ne kawai yayi mishi yawa, shi yasa kake gani kamar burkitacce ne.
Babu damuwa, ke ce za ki gyaran rayuwa. Kin daɗe a zuciya, kai da kallo ma babu tambaya.
Babu damuwa, kai ne za ka gyara rayuwa. Ka daɗe a zuciya, kai da
Zamo min cikon buri, ki sa a ranki walla na zamo naki.
Gare ni ka zamo min cikon buri, ka sa a ranka walla na zamo taka.
Kowa mafarin sa ne soyayya. Zan jure komai akan ki banyan baya. Rashin lafiyar ki ni zana zan mai jinya. Kafin na zo gare ki sai na riƙe farin soyayya.
Abin da ke raina kalla cikin idanuna, zaɓin ka ne nawa domin ka zamta kobina. In cika burina samun ka ne muradina, ni ce wacce ka ba ajiya za na kula da kai.
Muradin zuciya, ni da ke soyayya zami yi yi yi.
Muradin zuciya, ni da kai soyayya zami yi yi yi.
Na ji an ce soyayya kamar ruwa take shiga. Na ji an ce zaƙin tawa zai haɗa shi da siga. Zan tuƙa kyamata mazagayo ta kabuga. Ke ce rayuwa, ke na bai waso.
Kullum kai nake sauraro, ka turo a sha taro. Sunan ka na riƙe a taƙaice, in ka Musa ka ɗauko biro. Ba a shiri tsakanin horo da wanda ke jin tsoro. Ka mallaka min zuciya, na karɓa zanar ke.
Zan bayyana sirrin kiji.
Zan bayyana sirrin kaji.
Dokin nasara na hau kansa na zauna. Tazara na bai wa 'yan maza na yi murna. Gyara an ce san ba ya zama ɓarna. A ɓata ranki jarumta zan nuna.
Alƙalami ka fi kyau a rubutu. Zan yi farin ciki ni da kai mu kusantu. Da ilimin son ka na kewaya makarantu. Daɗi har cikin rai na ka zama nawa.
Alo? Umma.
Na'am. Kaga Ali, babu wani ina wuni. Wai shin da gaske ne kayi aure?
In ji wani makaryacin.
Kaga dakata Ali. Ka san dai Zakari ba zai maka ƙarya ba ko? Shi ya tabbatar min da cewa ya ganka a kasuwa kuna tare da mace, kuma ka tabbatar masa da cewa matarka ce. Ko ba a yi haka ba?
A Umma, kin gane ba ƙarya ba ne, amma abin da ya faru shine wallahi baba ne ya matsa akan lallai sai na auri wata 'yar abokinsa. To na fi so da ma in na zo na same ki ne sai miki bayani.
Ƙwarai da gaske baba ne ya matsa ko? Wannan ya nuna min cewa lallai ilalla ka nuna min cewa ka fi ƙaunar mahaifinka a kaina. Wato Ali, duk wahala da ɗawainiyar da na sha da kai ka manta ko?
To Umma, ni na ji an yi kuskure, amma dan Allah dan Allah na tuba, ki yi haƙuri, kin ji, ki yi haƙuri.
To shikenan ya wuce, amma ka a sake min irin wannan.
To na gode, sai na zo gida. Malam Zakari.
Ke ce ta fari tushe na magani. Dan Allah karki juyan baya. Sake Sage giduwa.
Baiwar Allah. Baiwar Allah.
Da ni kike?
Eh, da ke nake. Kin ga mukullin ki kika yar a can.
Kai, amma na gode wallahi. Ban lura ba. Islamiyyar mu ɗaya kenan.
Eh, makarantar mu ɗaya. Kin gani a nan unguwan nake, ga gidana can.
Allah sarki, to ai ni ma ina ta wancan estate ɗin.
Ah, ashe kusa ma muke da ke.
Wallahi kin ga shi kenan na samu ƙawar zuwa Islamiyya. Dama wallahi mijina baya zama, kullum yana ofis wurin aiki. Shi kenan sai mu riƙa tafiya tare.
Tab, in gaya miki ai shikenan ni ma na samu abokiyar hira. Saboda ni ma kwata-kwata mijina fa baya zama. Saboda haka ma yasa na ce ka gara in shiga makarantar matan aure, kin ga sai in dinga ragewa kaɗaici.
Gaskiya ne. Kin ga ga gidanki can ga nawa, kin ga shi kenan mun ƙulla zumunci.
To, ni dai suna na Fatima, ke kuma fa?
Allah sarki, suna na Samira.
To shikenan. Kin ga gara mu je makaranta kar mu late.
Gaskiya.
Ai ban san a kusa muke ba. Kin ga da mun dinga zumunci wallahi.
Da mun ranga zumunci inda dai mazajen nan yanzu ba su zama, kullum aiki.
Ke dai ki bari kawai.
Haba.
Assalamu alaikum. Kai. Ah.
Darling, ya dai?
Wallahi na gaji.
Kai. Wai ni shikenan wannan aikin kwata-kwata babu hutu? Kaga dan Allah, tunda yau weekend ya kamata mu fita mu je shopping.
Shopping kuma?
Eh mana. Ai tunda muka yi aure ai ka san ba mu je ko ina ba, ko fa irin yawon nan na amarci fa baka kai ni ba, dan Allah mu je shopping ɗin kaji. Wannan jarababben ogan naka ne yake kiran ka ko?
Wallahi shi ne. Amma ki san me zai faru? Shiga, shiga. Kar ki damu, ki je ki wankan, in ya so zan san abin zan gaya mai, zan tsara shi.
To, bari in shirya yanzu fa zan fito.
Ba komai. Sweetheart, ya aka yi? Wallahi aikin ne min yawa.
Yanzu dan Allah kullum baka da lokaci sai dai ka ce aiki aiki, yanzu kiyan ta zama ba za ka zanna gida ka huta ba.
Ya zan yi? Ki riga kin san yanayin aikin nan ko kuwa?
Dama na kira ka ne in gaya maka zan fita unguwa.
Ba damuwa, ki je unguwar.
Na huta.
Na gwanda ki je unguwar neman huta.
Mijina.
Ya aka kuma?
Kaga. Yanzu gashi na gama haɗa maka ruwan zafi, kai ma mu je sai kai wanka. Mu je mana.
Ah, da shi kenan kuma mu je, mu je.